Wannan iya batawa wani rai. Kana so na, ina son ka. Yanzu ina ƙaunar malam sai ina kaunata. Babu mamaki jiya na masa abun bacin rai, babu mamaki shi ma yau ya mun abun bacin rai, babu mamaki dukan ku nan in bata muku rai, babu mamaki ni ma ku bata mun rai. Wannan baya rusa ƙauna ta asali ta musulunci. Wannan tsakanin ɗa da uwa ma akan samu wannan. Ita ta haife shi, ta ɗauke shi a cikin wata 9, amma kuma ya laifi, ta mare shi, ta muntsine shi, yayi ihu, kuma tana son shi.
Shugabannin mu ji tsoron Allah cewa wata rana za su mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam tun yana raye Allah ya mai ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Duk wannan ayoyi da suke nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai rasu. To tunda ku Annabi sallallahu alaihi ya rasu, ka san dole shugaban kasa sai ya rasu, yan majalisar tarayya za su rasu, sanatoci za su rasu, gwamna zai rasu, kwamishinan za su rasu, ciyaman da kansiloli duka za su rasu. Amma menene abun fargaba shine idan ka je lahira me za ka tarar a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala? Me za ka tarar? In ka je lahira me za ka tarar a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala? Wannan shine abin da yake da matuƙar muhimmanci. Mulkin nan amana ne, kuma Allah zai tambaye ka, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Allah zai tare shugaban ƙasa, zai tambaye shi, zai tare gwamnoni da kowa, zai tambaye su haƙƙin al'umma. Kuma duk wanda ya kasa fita daga haƙƙin al'umma, gidan ɗaya ne daga cikin biyu, ko dai wuta ko kuma aljanna. Shi ga gurare guda guri ɗaya sai ga Allah ya maganar wuta, sai maganar aljanna. Yace innal ladina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayati dunya wa tuma'annu biha. Kaga wannan Allah yayi magana akan ɗan wuta ne, tunda ya ce ulaika ma'awahumun nar bima kanu yaksubun can ƙarshe. Amma dai sai magana innal ladina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim zuwa ƙarshe yayi magana cewa in aljanna ne. To kuma dole zaka shiga ɗaya daga cikin wannan gidan. Kamar yadda ka san ba za ka ƙi mutuwa ba, haka kuma ba Allah maɗaukin sarki ba zai yanke ma hukuncin abin da ka zo kai ba. Kuma Allah zai tambaye ku akan wannan al'umma, kuma wajibi ne ku samar wa wannan al'umma tsaro da sauƙin rayuwa. In ba ku yi wannan ba, Annabi sallallahu alaihi yayi addu'a, duk wanda ya jibinci lamarin al'ummata ya takura masa, ya Ubangiji Allah ka takura masa. Duk kuma wanda ya kyautata, Ubangiji ya kyautata masa. To wannan shi ya kamata shugabanni su ringa sawa a gaba don kiyaye wannan halin da muke ciki. Tabbas duk wanda bai zo ya gaya shugaban ƙasa ko gwamna ko wani mutum halin da ake ciki ba, na fara da fatara da talauci da rashin tsaro da rashin kwanciyar hankali da rashin ci da sha, matuƙar mutane ba sa gaya wa shugabanni wannan, to wallahi sun zalunce su, sun ha'ince su. Mu ko ba za mu zalunce ku ba, ba za mu ha'ince ku ba. Za mu gaya muku cewa gwamnati ba ta tafiya daidai don mutane suna cikin halin rashin tsaro, suna cikin halin fatara da talauci da tashin kayan masarufi. Kuma wallahi in dai kuna da damar da za ku gyara, ba ku gyara ba, ku tsaya sace-sace da ɓoye kayan al'umma, to ran da Allah ya kama ku kuma ranar ba za ku ƙwace ba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.